Ahadihima la yakunu rukhsa fi tarki al-akhar. Ka bar ɗaya daga ciki ba ruksa ba ne ga barin ɗayan. Wai tunda baka yi wannan ba to ba za ka yi wancan ba. A'a, baka yi wannan ba to ka yi asaran wannan, to ka tarbi wancan shi ma don kar ka rasa shi, don kar ka rasa biyu. Idan kai baka aikata ba to kar kuma ka rasa hana mutum ko kuma umartan mutum aikin alheri ya aikata. Ka yi ƙoƙari. Kamar yadda aka ce wani ya auri wata wacce ba musulma ba, amma fa ba ta wasa da sallarsu. Ita bata musulunta ba, amma 'ya'yan kullum sai ta tabbatar sun yi sallah biyar. Za ta tsare, ta tsare saboda ta fito daga cikin wata ƙabila ne mai tsara alkawari a ɗabi'ar 'yan adam, wato turawa. Turawa har an san su wai su ne masu tsara alkawari. Maimakon a ce musulmi ne da tsara alkawari, yanzu bature shi ake mai shaida cewa akwai tsara alkawari. To wannan bature ya ga ce ba fata wasa da sallarsu, dole ne sai sun yi sallah biyar a rana, dole. Ta riƙe wannan alkawarin cewa su za su bi addinin ubansu, don haka tana umartarsu, amma ita ba ta yi, ita ba ta yi. Wannan tun daga asali ma ita ta rasa asali gaba ɗaya tun da ba imanin, don haka ba wurin ajiyan aiki. Rana ce da in ta zo za a nuna mata ayyuka, amma duk a duniya an biya ta da su. Kamar irin wannan yanzu ana yabanta da wannan aikin da ta yi, shine duk ladanta ta gama samu. Amma a lahira ba za ta samu komai ba, saboda ba ta yi imani ba. Sai ka yi imani awwalan kafin lada ya samu wurin zama. Yanzu tsuntsun da bai yi sheƙa ba, ina ƙwanshi zai zauna? In ta zo ta yi ƙwai sai dai ya faɗo, sai dai ya faɗo kawai mutanen ƙasa su cinye su ce Allah saka miki da alheri tsuntsuwa, kin ba mu kwai. To nan ladanta zai tsaya kawai, amma ba za ta ga ‘ya'ya ba, ba za ta ƙyanƙyashe ba, saboda ba ta da wurin aje kwan. Haka nan wanda ba musulmi ba bai ma da wurin aje aikin, sai dai kawai ya tafi ga mutane su amfana da aikin, su yi mai addu'a su ce sun ji daɗi, shi ma ya ji daɗi a zuciyar shi an mai addu'a ko an mai kyauta, kana ta mana kaza, in ga wannan kyautan yau mun kawo maka, za mu baka award na girmamawa. Iyakan ladan kenan. Amma a lahira bai ya komai. Qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai ya tafi kawai, babu wani abin nan. To ita kenan, wannan misali ne muka bayar. Wanda ma ba musulmi ba ya iya tsara ɗaya, ya rasa ɗaya amma ya tsara ɗaya, balle musulmi. Don haka kada shaidan ya kaɗa mu gaba ɗaya mu tafi, tunda mu mun karya doka to kowa ma ya karya. A'a, mun karya doka to a yi ƙoƙari dai a ɗan tsare, amma dai duk da haka babu aqlu a ciki dai, saboda kai ma wajibi ka tsare, to sai maganar ta tafi daidai. Tarku ahadihima la yakunu rukhsa fi tarki al-akhar, fa innal kamala an yaquma al-insanu bil wajibaini. Kamala da cika shine mutum ya tsayi da ayyukan nan biyu, shi akan kanshi ya tsare kuma ya umarci mutane su tsare. Wannan shine kamala, shi ake son mu da shi. Wan naqsul kamil an yatrukahuma, amma naqasun kamalan nan shine mutum ya ba su, ya ba su. Wa amma qiyamuhu bi ahadihima duna al-akhar, mutum ya ɗauki ɗaya ya bar ɗaya, wato ka ɗauki ɗaya ka tsare amma ɗaya baka tsare ba, to fa laysa fi rutbatil awwal, wannan ba darajar farko ba kenan, ba abin da ake so ba kenan, amma dai ka ɗan tabuka. Eh, ka ɗan tabuka saboda kai ba darajar farko ka ɗauka ba, ka riƙe ɗaya sai ka bar ɗaya, amma duk da haka dai ba laifi. Eh, ba laifi, amma dai afala taqilun, Allah ya ce afala taqilun. Haka nan fa aidan fa inna nufusa majbula ala adami al-inqiyad liman yukhalif qawluhu amalahu. Ita zuciya Allah ya gina ta ne, ya sanya ta da san wanda yake wato Adamul inqiyad ma ba za su sallama ma duk wanda maganar shi ta saba ma aikin shi ba. Ita zuciya haka take. Mutum yana cewa ku bar kaza, shi kuma yana tsakiyar yin. A ɗabi'an ɗan adam dama za a ce kai da Allah maganar banza ce wannan yake, shirme yake, shi ya fara bari mana. Kamar yadda muka ji masu tarihi suka kawo mana Hassan al-Basri, an ce wa'azi a yanta bayi amma bai yi ba, sai bayan da ya ɗau lokaci ya samu kuɗi ya je siyo bayan ya zaunar da su suka bautu, ya ji daɗin su, sannan sai ya yanta su, ya iya daurewa ya yanta su. To shikenan sai ya samu dama da ƙarfin gwiwa ya zo ya yi huɗu ba a kan jama'a su yanta bayi, su yanta bayinsu. To shi ma ya fahimci wannan. Zuciya an gina ta ne da gaskata mai aikatawa. Bahaushe ma yake cewa mai kaman zuwa shi ke aiki, saboda zai iya zuwa idan niyya akwai alamu, akwai alamu, amma ba alamu sai ga mutum ma yana gani wannan maganar ma ba za mu yarda ba, ba za mu sallama ba, shi me yasa bai yi ba? Haka zaka ji wannan tambayan ta makale, shi me yasa bai yi ba? Faqtida'uhum bil af'al ablag min iktida'ihim bil aqwal al mujarrada. Ɗabi'an ɗan adam yayi koyi da aiki yafi zama a jiki fiye da koyi da magana. Wannan haka yake, ku kula da kyau. Wanda yake wa'azi da aikin shi da rayuwar shi ya fi taɓa mutane akan wanda yake wa'azi da baki kawai. Yanzu lokacin da Annabi sallama ya ce a yi aski, a daure a yi aski, saboda an yi niyyar tafiya aikin hajji ko umara, amma kafiran Makka sun ce ba su yadda ba, suke da Makka, suke da mulki, suke riƙe da, suka ce a koma, ba sa yadda. Sahabbai suka fusata suka ce a'a, mu ne akan gaskiya, ko da ƙarfin tuwo a shiga aiki. Annabi sallama ya ce ko alama, ko alama, ku daure ne, mu yi askin mu, mu yanka dabbobi, mu koma Madina. Kowa yana jin zafin kafiran nan ne za su hana mu wannan abu. Sai Annabi sallama ya gaya ma ɗaya daga cikin matan shi, ta ce je ka fara. Ya faɗa musu tuntuni, amma suna gani zai iya canza hukuncin, a daure a shiga da ƙarfin tuwo dai Makka. Da suka ga Annabi sallallahu tun a nan ya fara aski, suka sa an gama magana. Kuma kafin ya kai ƙarshen askin shi, mai mishi askin ya gama, kowa ya samu abokin aski, wannan ya fara ma wannan, wannan ya fara ma wannan, in an gama sai a juya wannan ma ya ma wannan. Kun ga a aikace da Annabi sallama ya wannan, nan take duk sahabbai suka sallama suka yi. Don haka aiki, kamar yadda nan malam yake nunawa, ya fi gamsarwa fiye da magana. Don haka malamai, kai musulmi umuman, kowa ya duƙufa wurin aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Allah ka samu cikin masu aiki. Kullum zaka ji ana cewa malamai amili na kuma masu aiki. Malamin da bai aiki da ilimin shi bai cika, amma wanda yake aiki sai ka ga bai ce ba, amma kasancewan an ga yayi kawai sai ga na kafa hujja da shi. Wani ma cikin awam sai su ce sunnat, ina hujjanka? Malam wani yayi. Saboda yadda suka san aiki yake yi shi da karatu. Don haka dole mu zayyana rayuwarmu, mu yi rayuwar mu ado da aiki da sunna, aiki da sunna. Allah ya sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah, sai mu tashi wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dangane da shari'a mutum ya zargi tsakanin mata da miji.
Dangane da Zargi?
Eh, misali mutum yana zargin matar shi da cewa ta
Eh.
To a shari'a babu aure tsakanin su idan hakan ya faru. Shine to idan ya zarge ta, sai sun je gaban alƙali sun rantse ne sannan auren yake rabuwa, ko daga zargin ne daga ciki kawai auren ya rabu?
A wannan wajen maudu'inmu ne, na fi son tambaya cikin maudu'i, amma zan yi maka bayani insha Allah daga baya. Eh.
Insha Allah. To nan za mu dakata insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.